Sarkin dogarai, ya aka yi lafiya kuwa?
Ranka ya daɗe, gaskiya ba lafiya ba, domin yanzu nan muka samu labari a bayan gari wasu na nan tana ta rigima. Rigima ba mu san me dalilin da ya haɗa su ba.
Shikenan, tashi mu je. Kai, ya sarkin dogarai. Wai ni a ina ake faɗan nan ne? Ni na ga muna ta shigowa jeji, kana ta ce min ana faɗa, ana faɗa. Ni a ina ne muna ta tafiya a cikin jeji kuma haka?
Ranka ya daɗe, a nan gun ake faɗan, kuma mun zo ban ga mutanen ba.
Matata tana can tana naƙuda, ka kawo ni gun nan? Sarkin dogarai, lafiya kuwa? Kake min dariya haka? Sarkin dogarai.
Ba kai mai taurin kai ba, gari ba garin ko ba garin ubanka ba, ka zo ka har ka karɓi sarauta. Mu muna yan gari muna buƙatar wannan kujera, ka ce za ka zauna lafiya? Ga abin da ya jawo maka aiki.
Ga abin da gari ya waya, kuma matar ta kamata take naƙuda, za mu kashe ta.
Ammar, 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 ku yi haƙuri ku banni da matata, ni zan iya ban muku garin ma da sarautar. Ku yi haƙuri ku banni, da ni da matata mu tafi, za mu tafi gaba ɗaya mu ban muku sarautar nan.
Samir, ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun kan mu kawo wannan matakin na faɗa maka ka ƙi amincewa, wato sai yanzu lokaci ya ƙure ka ce wai ka babu wannan layin. Matar ta kama sai mun je mun kashe ta.
Ranka ya daɗe, kawai ka yi haƙuri, yau za ka mutu.
Ai dama na gaya maka, wata rana lokacinmu zai zo. Bari in tabbatar maka kafin ka mutu, ga sabon sarkin mu Ammar.
Sarkin dogarai, zo ka je ka kira mana Umar ya zo da wuri domin mu gama abin da ya kawo. Sarkin dogarai.
Zo ka je ka kira mana Umar, ya zo da wuri domin mu gama abin da ya kawo.
Wannan baƙon sarki naku, akwai wani maciji na kakansa Kamsuna, wanda yake kare duk iyalansa. To a duk lokacin da kuka tashi, kuka ce za ku kashe shi, wannan maciji fa zai bayyana. Yawwa, an gama da wannan shafi, sai dai akwai wasu sharuɗa guda uku da zan gindaya muku.
Muna jin ka, boka, wa'ina sharuɗa ne haka da ka faɗa guda uku?
Sharaɗi na farko, macijin nan ba zai taɓa fitowa daga nan yadda na sa shi ba, har sai in wani bil'adama ya zo ya zubar da jininsa a gun. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, da kai da duk wani wanda ya san an yi wannan abu, kada ya sake ya zo wannan guri. Idan kuma har ya zo, to ba shakka kwanansa zai ƙare. Sharaɗi na uku, ba zan faɗa muku shi a yanzu ba, har sai in abin ya faru. Wannan su ne sharaɗai guda uku da za ku kiyaye.
Bayan shekara 2 za a yi naɗin Sarki Ammar.
Ga wannan, shi kuma ka je tsakiyar garin, mahutar manyan aljanunmu, Kai tono ya kai tsawon zira'i 1 ko 1.5, kada ya wuce haka, sai ka sa ka binne. Idan za ka binne, kada ka kalli gabar. Bayan ka gama, ka tabbatar ba wanda ya ganka, domin kada a tone, kada a tone. Idan kuma har ka sake ka binne, wani ya ganka ya tona, ha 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 ha, to rayuwarku tana cikin haɗari.
Idi, wa ina ya mu dasa wannan bishiyar tamu?
Mu ɗan ƙara gaba kar wasu su cire mana.
Yawa Idi, tona mana nan mu sa wannan.
Ɗan gari ne, ashe mun zo gonar ko? Da ba iya noma za ka yi ba, sai koma gida ka kwanta. Ka tsorata ko?
A wannan gonar? Ni fa wannan gonar ina gana mata gaba ɗayanta.
Dunan nan?
Kuban kaya kawai, kuban ka.
Fatanya. Gashi. A ina ba ta nan za a kama ba. Je ka fara daga bakin kunya. Ga ta can har ƙarshe. Kama ta. Nan zan fara?
Ba haka za ka yi ba.
Yaya? Lafiya?
Lafiya, lafiya.
Lafiya? Me yake faruwa? Sai yanzu Yarima, daga zuwanka da birni, mun ce ba za ka iya noman nan ba.
Bari Bari je ɗan yago wanda ka iya haka ko.
Muka ce ba ka iya noman nan ba, ga ka kabce farcen ka.
Na farko, macijin nan ba zai taɓa fitowa daga nan yadda na sa shi ba, har sai in wani bil'adama ya zo ya zubar da jininsa a gun. Wannan shine shar'i na farko.